Bode George ya fara rarrashin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da sauran ƙusoshin PDP da suka shiga tafiyar haɗaka. Tsohon mataimakin shugaban PDP ya buƙaci su dawo su zauna a jam'iyyar domin sake gina ta ta dawo kan ganiyarta. George ya yi iƙirarin cewa babu wata haɗakar 'yan adawa da za ta iya zarce PDP ƙarfi, inda ya roƙi su tuna da gatan da jam'iyyar ta yi musu. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon shugaban mataimakin PDP na ƙasa, Olabode George, ya yi kira ga Alhaji Atiku Abubakar, Sanata David Mark da sauran jigajigai su haƙura su zauna a jam'iyyar. George ya rarrashi Atiku da sauran manyan ƙusoshin PDP da ke shirin haɗewa da ADC su canza tunani su dawo cikin babbar jam'iyyar adawar ta ƙasa domin haɗa kai. Chief Bode George ya bayyana hakan ne a wani taro da aka gudanar a ofishinsa da ke Ikoyi, jihar Legas a ranar Alhamis, kamar yadda jaridar Leadership ta rahoto. George ya yi iƙirarin sasanta rikicin PDP, ya ce sun yanke shawarar gudanar da wannan taro ne domin zaman lafiya ya dawo cikin PDP kuma a warware saɓanin da ke cikin jam'iyyar domin amfanin ta gaba ɗaya. Ya bayyana cewa rikicin da ke matakin ƙasa yanzu ya ƙare, sannan ya yi kira ga waɗanda ke yunƙurin kafa wani haɗin gwiwa su dawo cikin PDP, yana mai cewa babu wata haɗaka da za ta fi ƙarfin PDP. Chief George ya ce PDP jam'iyya ce da aka sake farfaɗo da ita wadda ta jure wa ƙalubale da dama kuma ba za a iya rushe ta ba. PDP ta fara ƙoƙarin canza tunanin su Atiku. Sannan ya ƙara da cewa waɗanda ke ƙoƙarin barin jam'iyyar domin kafa haɗaka kamar suna yi wa kabarin waɗanda suka kafa PDP fitsari ne bayan sun sadaukar da rayuwarsu. A cewarsa, hakan babban rashin adalci ne ga jam'iyyar PDP wacce kusan dukkansu suka hau dandalinta suka kai matakin da suka kai a ƙasar nan. Bode George ya ce sun taɓa bin wannan hanyar a baya amma bata haifar da ɗa mai ido ba, yana mai cewa zai fi kyau su ci gaba da zama a PDP domin taimakawa wajen gina ta. A rahoton jaridar Vanguard, tsohon jagoran PDP ya ce PDP ta jurewa haɗuran siyasa, yanzu an sake dawo da ita kan turba. Ya kamata mutanen da suka kai manyan mukamai a Najeriya a ta dalilin jam'iyyar su sake tunani, su yi hankali, babu wata haɗaka da za ta fi ƙarfin PDP.